Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa. ‘Yan uwa, kamar wanda shika insha Allahu shina da matsalar samun kuɗi, ma'anar shina da matsalar samun kuɗi kuwa. Wani bi zaka ga mutum har wata ya mutu baka da ɗan wani abu da hannu haka, baka riƙe kuɗi da hannu haka wanda ya kamata ka yi wa biya wasu buƙatu naka, kana da dai matsalar kuɗi. Wannan hatimin da kun gane shi nan da wannan addu'a, wannan addu'a ana rubuta ta ne ƙafa 11. Eh, ana rubuta ta ƙafa 11. Za ka ga kuma bismillah nan, ita ma bismillah ana rubuta ta yadda kun ka gane ta haka ana rubuta ta ita ma ƙafa 11. Wannan hatimi ana rubuta shi ƙafa ɗaya. Eh, ana rubuta shi ƙafa ɗaya ne, sai ka wanke gabaki ɗaya, sai ka idan za ka kwantawa sai ka shafe jikinka. Amma ana yi ne ɗaya da wata ne. Eh, ana yi ne ɗaya da wata. Idan kuma ba ɗaya da wata ba, ba a yi ne in ba wani wata ya mutu ba. Ɗaya da wata, kuma da ɗaya da watan ya huce to ba a sake yi ne sai wani wata. Eh, ‘yan uwa, idan ka rubuta su wancan za ka rubuta wannan addu'a ƙafa 11, bismillah ƙafa 11, wannan hatimi ƙafa ɗaya. To bayan ka zaka ka da dare ka ƙara komai, ka yi sallar raka'a biyu, ka yi salatin annabi, ka yi istighfari, ka yi la ilaha illallah, to sai ka sa niyyarka sai ka shafe jikinka. Bayan ka shafe jikinka sai ka ce ka bi ɗuri ka yi kwancinka. Ana yi ne ɗaya da wata ne. Eh, ɗaya da wata, ranar ɗaya da wata nan aka yi ne. To idan ka yi shi kuma insha Allahu watan nan, tun da watan nan ya kama, to wallahi insha Allahu za ka gama, insha Allahu za ka kasance kana samun kuɗi. Kuɗi ba za su taɓa wanke da hannu ba insha Allahu. A kowane lokaci za ka riƙa kuɗi wanda za ka biyan buƙatarka. A kowane lokaci za ka kuɗaɗe suna shigo ka a kowane lokaci. Amma ‘yan uwa, ina ba da wata ƴar shafara, wata ƴar shawara, ma'anar duk ‘yan uwa da sun kasance wanda sun zama su zama irin waɗannan abubuwan, to ya kamata a ce su zamto su yi ibɗali sirri. Eh, ibɗali sirri shi na da matuƙar amfani da almajiri. Eh, idan kana da wani hayaƙi ko wani abu na ibɗali sirri, to ka zamto kana yawan ibɗali sirri kakin ka aikata wani abubuwa na jalabi. Saboda ka san idan akwai wani sirri ko kambun baka ko maita, to gaskiya irin abubuwa ba su tasiri a cikin jikin mutum. Kenan ya kamata a ce kakin ka aikata wani abubuwa ka zamto ka yi ibɗali sirri. Kuma ‘yan uwa, mayya mayya malamanmu da a cikin wannan gida, ya kamata a ce duk ‘yan uwa, duk wanda zai sakin wani sirri a cikin wannan gida, to ya kamata shi tabbatar da sirrin ya jarraba shi kuma ya dace a kan lamarin. Saboda ka san akwai wani zai ba da sirrin alhali shi bai gwada ba. Wani na zai bakko shi abin ba a gwada ba, kawai sai ya turo cikin group, ‘yan uwa su ta wahala cikin lamarin. Ya kamata har ka gwada. Idan kai baka gwada ba, to ka tabbatar ka ba wani ya gwada abin nan ya dace, to sannan sai ka turo ma ‘yan uwa sai su amfana. Wani za ya turo wani sirri sai ka ta kashe kuɗaɗenka. Bayan ka gama kashe kuɗaɗenka kuma daga baya ka ga asirin baka dace ba. To ya kamata a ce duk abin da za mu yi mai dan Allah, duk abin da za mu bari ko mu bar shi dan Allah.